Shi ne ko na za mu ne.
Ga mai tuta uku na sarki, sarki illallah, sarki mai tuta uku na garkuwar ciwo. Ga shi shi ma yana ɗaurewa, da zai ji ne za a yi ta gama a nan marabar yanya. Da tabbai da su ɓangarewa, a garkuwar da tabbai yana ɗaurewa. La ilaha illallah, za a yi ta gama. Kada kuma ta masu kallon sauraron mu. Wannan dabban da an daɗe ba a yi ta ba. Tsakanin sarki garkuwar cindo da ɗan Aliyu. An daɗe wannan an kwana biyu ba yi wannan dabban ba. Amma yau za a yi ta a gama a nan marabar yanya.
Ka yi sarki, ka yi sarki, ka kuma
Gidan dabban Idris Ɓanɓarewa. Ga sarkin da yana Sarki garkuwar Cindo. Ga shi ne yana ɗaurewa. Sarki garkuwar Cindo. Ga shi ne yana ɗaure hannunsa. Za a yi ta gama a nan marmarin ya gidan Idris Ɓamɓarewa. A sarkin ne yana ɗaure hannunsa.
To ina ne na goba? Allah ya kawo wani bawan Allah daga garin Bauchi. Bauchi na mace ga tauri ga zaki. Ya ce zai taimaka wa wannan gidan dambe. Zai taimaka a rufe wannan gida. Ya zama ko sarki filan ma babu rana. Yau ne zuwa yanzu za a gaishe zai shiga gidan nan. Daga jihar Bauchi. Daga jihar Bauchi. Ni ba zan gaya masu sunan shi ba, amma yau ya zama ya bani. Maraba gidan ka ce. Garkuwar cin da maraba gidan ka ne, don Allah don ba fara. Don Allah kun ga mutane da yawa sun biya dukiyar su. Tsakanin garkuwar cin da an hura na kai dangan naira ɗaya naira 100,000. Ɗaya ne zaki. To. Buhari ko gwamnati ya yi lahani. Ta. Garkuwar cin da ɗaya zaki.
Ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.